بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu daga wannan masallaci mai albarka na AA Haruna Islamic Center na Alhaji Ahmadu Haruna Alheri, Allah ya kai mushi, inda aka sani da Masjid Umar bin Khattab da ke nan Federal Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan inuka na Ramadan, wanda da safiyarta muke gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma wa iyaye ummahat mata kenan, wanda yau muna 15 ne ga watan Lamarana, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 15 kenan ga watan ukun Grigori 2025. Cikin jeren giyar karatuttukanmu a ɓangaren ummahat, iyaye mata, wannan shine darasi na 12, duk da cewa azumin mu 15, domin muna tsallake Juma'a da ranar farko da aka fara tafsiri ba ma yin da mata. In jama'a na biye da mu, lallai mun ƙarasa suratul Wata sura muka gama? Suratul Infitar. Da aka yau za mu shiga suratul Tatfif, ma'ana suratul Mutaffifin, surar 'yan tawaya, 'yan rashin cika ma'auni da sikeli, wanda shi ne farkon abin da za mu buɗe wa karatu da shi. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Na. Allah maɗaukacin sarki, wannan sura dai sura mai albarka, wannan sura makiya ce. In an ce makiya, ita ce sura 'yar Maka. Wasu suka ce a'a, sura ce da ɓangarenta a Makka, ɓangarenta ɗaya kuma a Madina. Da haka idan an haɗa jimillarta to sai ta ba da makiya ce madaniya. To ya ake bambance tsakanin wannan sura a ce makiya ce ko madaniya? Duk surar da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafin hijira ita ce makiya, ko da ku surar ta sauka Annabi yana Makka. Allah ya sa kun gane azancin zance. Ma'ana yanzu Annabi ya je Makka ko, to sai aka sauke masa sura, amma ya baro Madina bayan hijira kenan, ya zo wani aiki ne, menene ya kawo shi Madina, sai aka saukar da sura. To wannan sura tana nan a sura madaniya. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ake samun makiya madaniya, amma zai wuya a ce maka madaniya kuma me makiya, ma'ana an saukar da sashinta Madina, sashinta a Makka, saboda Makka ne inda Annabi ya fara zama. Hijiran shi da ya koma Madina ko, to sai dai a ce makiya ce madaniya. Ina fatan mun gane wannan shine salon zancen masu Alƙur'ani. Ita ce sura ta 83 cikin jeren giyar surorin Alƙur'ani idan ka ƙirga daga sama. Ayoyinta tana da ayoyi guda 36, wanda waɗansu suna cewa makiya au madaniya. To amma ga zubin ayoyin da abin da suka ƙunsa da kuma abubuwan, za ka ga duk batun da Annabi ya ta yi a Makka bai zamo akwai hukunce-hukunce a cikinsu ba. Mun gane ko? Galibi abin da ya zo kira ne kawai zuwa ga tauhidi. Ba amma ce fa a yi sallah ba sai da aka shekara 10 dindi Annabi yana cewa ku ce la ilaha illallah, kawai shi buƙatar shi kenan. Wanda ya mutu a lokacin bayan ya ce la ilaha illallah, kaga bai sallah ba, bai azumi ba, bai zakka ba, to dan aljanna. Don ba a kallafa wa kowa komai ba. Sai da aka shekara 10 aka ga an samu nutsatsun mutane, sannan Allah ya kira shi zuwa ga mi'iraji sama Ya karɓo salloli guda nawa? Guda 50, ƙarshe suka koma guda 5, wanda kowane guda ɗaya a matsayin 10. Alhassanatu bi ashari amsalha. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To waɗannan kenan. To abin da take karantarwa na kanin labaran cikinta, tana bayani ne, ita wani nau'i ne daga cikin ayyuka na mutane. Wannan mu'amala ne wanda mutane ya mutane suke kaiwa da komowa a ciki. Ma'ana ba koyar da sallah za ta yi ba, kaga wannan ibada ce. Ba ma'ana tana koya kyautata zato da kyautata mu'amala da ɗauke zargi da ɗauke zalunci da kuma mugun nufi akan koya ku mutane. Amma waɗansu rinjayar da cewa a kira ta makiya kawai. Wannan aiki da ke kaiwa da komowa zuwa ga al'amuran mutane, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana abin da zai zanto ya gyara tsakanin mutane game da abin da ake buƙata su zanto sun kula da shi. Allah mana agaji. Sai Allah ya ce wailul lil mutaffifina. Bone azaba, wannan masdari ne, ba ta da fi'ili madi ko fi'ili mulari'i ko kuma fi'ili amri, da haka masdar ce. Wailun ana nufin narko, bone, kwaran kwatsatar natsa, bala'i. To haka za ka fassara duk wani nau'i na shiga uku da lalacewa ya tabbata ga masu tauyewa. Masu ƙwange, masu tauye abin da yake rashin cika, ga masu rashin cika abin da ya dace su cika. Wannan shine wai. Al-mutaffifin su ne masu tauyewa. Shine suke cewa kullu shay, duk wani abun da ka gan shi, lahu wifa'un wa tatfifun, akwai cikashi akwai tawayar shi. Duk da muna neman uzurin ba mu samu isuwa da wuri ba, masu sauraron mu ta social media da sauransu a gafarce mu game da waɗanda suke tauye mikiyal wal mizan, kayan au da kuma kayan nauyi da kuma me kayan abin da ya dace a cika da wanda ba a cika shi. Wannan shine ya faru ga mutanen Annabi Shu'aibu a dalilin kare wannan mizani da wala tabkhasu nasa ashiya, kar ku dinga tauye mutane dukiyoyinsu, kar ku yi rashin cika abin da ya dace a cika shi. Ya ta musu wa'azi da gargaɗi game da wannan su Allah halakar da ƙasar gaba ɗayanta. Mu kuma wanne ne ba mai kayan au da kayan nauyi? In an ce kayan au shine sikeli, kayan nauyi fa, kayan au shine mai na mudu ko, kayan nauyi kuma shine mai sikeli. Kayan mai taƙawa, gwadawa, wanda za ka ji ya ce an zo an gwada shi ko yadi zai ce yadi 40, gwaji ne shi ma aiko. Na'am, da masu hijab, in ji Malam Ahmad. Mun gane wannan da kyau ko? Duka suna cikin abin da za a iya cikawa Ko a tauye. To ko kun san zamanin nan ba kalan abin da ba a yi. Na'am, da Allah je ka dubi a baya baya ma lokacin da ba a kullin gyaɗa da ƙulla gujiya, gwama-gwaman da ake amfani da su ya suke bayan ana bubbuga su. Na'am, sai sun turo, sai a zo a mai, sannan a zuba. Na'am, gagara wannan dankali, ga na garuwa, mun san na garuwa.
Buhun kansa mana ana sa shi a wuta sai ya matsa.
Buhu kuma idan ya kasance na roba ne, sai a sa shi a wuta a dafa shi ta yi ƙanƙanci. To yanzu bumburutu ma na ga su nemi shi haka. Kun gani? Yanzu ba akwai lita ba? To lita sai a samu sai a yanke ta, ko jarkar sai a yanke ta, sai a je a liƙe ta, sai a ƙara tsayinta, a sa soso daga tsakiya, sai a nuna nan ɗin kamar wani aiki za a mata, sai a ɗan rufe ta da ne da irin roba wanda ake sa gam, sai ga kamar an tare ƙasan ne, alhalin an cikace ta ne, an yanke ta ne, aka nane ta, sai aka ɗauko wannan abin aka kewaye da ita, wai a nuna maka an inganta ta ne, sai a yi daga ƙasa har sama, daga iya inda aka sa zuwa ƙasar nan, ba wai an yi ta don kar ta mutu da wuri ba ne, ha'inci ne a ƙarƙashi. Za a cashe masara tsaf, sai a ce to a kawo mudu 10 ko mudu 5 na totuwa, sai a sa a surfa ta. Totuwa in an jajjaga ta sai a haɗa a haukuna, sai a ce to a nemo bushinta, ma'ana wannan bakace da aka yi aka hure ta, sai a ɗebo yayi yayin ta ne menene, sai a zuba, sai a dama. Kwano 5 na wannan totuwar sai a ɗebe ta daga wannan, sai ga duk wani buhu 10 da aka kawo ko to za a samu buhu ɗaya extra, wannan yana ganin da shi ne arziki. Bai kala yin ƴan manja.
Gwamna ya kwano insha Allah za a kaddamar. Akwai na gwamnati insha Allah. Za a kaddamar da na gwamnati.
Shi kan shi kwanon akwai mai gwangwami na bakwai, akwai mai gwangwami takwas. Kaga masu ƙirga da gaske. Waɗansu kuma sai a buɗe, ba yana ɗan lallanƙwashi ba, to sai a ware shi, sai a yanke sama wannan naɗe-naɗen, in an yanke shi kuma sai a ƙara murɗa wani sabon baki. Kaga dai an rage, don Allah mai aka rage?
Gwangwami ɗaya.
Wani abu ne wanda bai wuce mai ba, ba zai kai gwangwami ba, amma shi yana ga da haka zai arziki.
Gwangwami.
Yadi sai ka ga ana rage inci. Abinda ake aunawa a sikeli sai a je a sassau, a ƙara murɗa sikelin, sai a sassauta shi ta yadda abinda labar da ya dace ya bayar sai sauka sama da ƙasa da wannan. Shi yasa masu adalci sai ka ga idan an sa kwano, yanzu ba ga nan labar ba, To in an tashi sai a ɗora labar, sai a ga nawa ta ja. In an ɗora wani abu a kayi, to sai an ƙara da abin da wannan labar ta ja, sannan a baka a matsayin shine kilo ɗin da za a auna maka. Yadi za ka samu an gutsure wannan ɗan ne, ɗan wannan farin, sai ka ga an duƙunƙune, sai a ƙara wani farin a kayi, sai a naɗe wancan na farko, an gutsure shi, sai a ƙara wani. Wai da wannan ɗan ƙarin mutum zai samu arziki. Yasa ake samun satan tela to teloli.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am, duk wanda bai kiyaye wannan ba, wuta balbal. Yanzu ba ga karin buhu ba, to za ka je ka samu buhun a yadda aka kawo, sai a juye, sai kuma a naɗe fatar bakin ya kai kamar inci 2 ko 3, sai a naɗe shi, sai a kama bakin, sai a ɗinke. Idan ka zo ka kunce buhu, sai ka samu abin da za ka ware ya kai ci kwano 4. Duk an zubar da wancan.
Su gawayi ma suna sa ƙasa dos toka.
Yanzu riɗi shi kuma sai a yi awon kamar yashi mudu 5 a kowane buhu saboda ya ƙara nauyi, domin shi kilo-kilo ake auna shi. Haka ne?
Haka wani geron ma ake samu.
Haka wani gero.
Cire maka gwangwamin duniya shi ya wuce wannan bai ci ba.
Wallahi akwai shinkafa shanshera da na saya da ɗan uwa shi ya kawo gida, sai na ce masa to za a je a me, a je a zazzaɓe a gurin shi na saya. Da ya tashi sai ya je shi, ka san akwai wannan wanda shanyayye wanda idan an zo shiƙa zai zube, sai a ɗauko sai a cika ma da shi. Kuma shi ne mai gonan da na saya a gurin shi, ashe ya min wannan ha'inci. Lokacin an yi rashin wuta, na ce to wane ta wuraren ku ana samun wuta, da haka ga wannan a zo a je a zazzaɓo. Da ya tafi sai karatu ya canja. A ina ka sai shinkafar nan? Na ce a gurinka. To an samu akasi. Ya sai ce wallahi duka bilhu ne da datti da menene da menene. Kun ga zangarniya na me? Zangarniya na totuwar wannan dawa, abin nan gero, shi ma sukan kakkare sama su cakuɗa ta, a cashe ta, sai a shigar da ita, sai a haɗa da mai da yashi ita ma.
Ƙasa.
Waɗannan duk ana yi, ko kuma a samu gwangwamin ƙwanƙwalashi. Don Allah gwangwamin ƙwanƙwalashi ya yake? Duk wani abu kuma na kayan kwando, yanzu da za ka je sayan tumatiri, za ka ga ƙula-ƙula a sama, ƙasan kuma sai a samu ganye kamar kusan rabin kwandon, sai a shimfiɗa daga ƙasa, sai a zuba ma ruɓaɓɓu, sai a zuba tumatirin a kayi, ya yi tozo kana ganin yana shayi.
Mm. Mm.
Haka mangwaro
Mm.
iliyaumin azim,
Mm.
za ka ga sun zuba wannan, sai su zo su ɗora. Je ka layin 'yan dankali, Ƙanana ga su a ƙasa. Kuma ko da waɗannan wanda kuke gani a baro ake sayarwa, duk cuwa-cuwa ce.
Manyan na sama. Ɗiba sai ya jawo na ƙasa.
Na?
Na ce ya zo ɗiba sai ya rinƙa jawo na ƙasa.
Eh, za a jera masu kyau a sama, a musu gyara ma. Na? Har masu dabino. Har masu dabino za a zuba ma masu kyau a sama. Sai ka ga an zo, to ba ni garwa guda, sai a yi ta ɗebo ƙananan ƙananan ƙananan, sai ka ga an zo an jibga maka su. Wanda idan matarka ba mai economy ba ne, in ji wani, ita ya ka ɗauka ita ta cinye rabin plastic ɗin. Na? Eh, wallahi. Haka nan ga na Malam Mustapha ya ta sayi wata masara. Da ya kai wa mai Masar mai nika, domin aminta da yi da mai sayarwa, sai ce ta can a wuce masa da shi na a kai nika. Mai nikan da kan shi ya ce, akar makalla ku malamai ne, shi sadaka aka sadaka an Musa maka gafarce ni, sadaka aka kawo ko saya kai, ka san shi da ɗaukar ɗumi, ya ce wallahi saya ne. Ya ce to gaskiya ya kamata da yau kan ka gani, wancan karin mun yi kawaici, gobe ka san ma zai dinga kawo maka. Allah ka mana agaji.
Har abincin namu ma, kuma kayan ciki.
Wallahi matsalar da muke samu yanzu, kaga nama, to bai halatta nama a gurin 'yan nama a ɗauko maka shi a ruwa ba. Da haka daga can sukan gyara shi su wanke shi, to haramun ne a zo a tsoma shi a ruwa domin zai ƙara nauyi. A can ɗin ma kilo ɗin kala-kala ne.
Kuma duk kilo ɗaya ne.
Wani kilo ɗin guda ɗaya.
Can nake zuwa fata kawai.
Da an sa shi a ruwa zai tsotsi ruwa, kana ɗora shi a kan mizani zai abin nan. Haka masu sai da kaji, za a nemi ruwa a dinga ɗiba, sai a dinga zubawa a jikin fatan sai me.
Na'am.
Idan ta zama wata shamuloke ne haka, to sai a tatta da ita da wani allura. Sai a nemi allura a dinga ɗebo ruwa ne, menene chemicals ne, sai kaga ta zama himidi guda. Ka ai muna cin kwarubi a kan gwajin gwala jama'a ƙasar nan. Idai kawai da ke Allah dai rayukanmu yana hannun Allah. Amma wallahi da abin da ake ci a ƙasar nan kaɗai, bala'in da yake ciki, ya kamata duk wanda aka gan shi yana ci kawai a shirya za a kai shi kabari. Eh.
Na'am. Wato har ragunan layya da ake musu allurar nan da.
Na?
Ce har shanu da raguna da ake musu allura duk da layya kenan.
Eh. Shanu ka ga an mata allura. Ana iya yin dara. Dara. Idan masu awaki ko tumaki ko sa ana so a kai ta a matsayin mai ciki, to sai a tashi hantsarta, sai ta cicciko. A haɗa wannan abin da wannan abin, sai a haɗa mata, sai a bubbugi hantsar, shi kenan. In ta yi kwana ɗaya biyu, sai ka ganta kamar gobe za ta haihu. Ko a mata allura, ko allura na me?
A cika.
Na cika.
A raguna.
Ko kun san an sha sai da raguna marasa lafiya a matsayin nagartattu, sai su je su yi musu alluran me? Alluran doki. Kaga rago ya shiga kasuwa ya gagara. Za a dinga cewa cap, wannan ai lafiyayyen rago ne.
An masa wata kala allura ne wadda dole ya yi ƙarfi. In ka dawo bayan kwana 2 sai ka gan shi da ƙyar yake tashi. Wannan hantsa kuma da aka bugi wannan za ka ɗauka yau ko gobe, domin hantsan ya gama cika, sai ta dawo sai ka ga kamar me. To shine Malam Usaimin, Allah masa rahama, ya ce hatta ku mata kuma kuna da naku tafifi.
Na'am.
Tsarki ya tabbata wa Allah. Ya ce duk bazawara idan ta tashi yin aure, in ta je gabatar da kanta ga wanda zai aure ta, sai malam ya ce ta yi shigan iya halittar da Allah yi mata, kar ta je ta yi ciko. Yanzu ba abin da ba a sayarwa 'yan kamfani. Ya ce domin wannan ɗin shi ma mene?
Shi ma algus.
Algus ne.
Da sa alzama ma.
Algus ne. Shi yasa sai ka ga mutum ya auri mace sati ɗaya biyu sai a ce ya gagara gane mata. Duk da akwai labarin da Malam Amadu ya bamu, ƙasar ruwayoyin Malam Ahmad suna da yawa.
Shiga ta.
Eh, ko wata ne, wani yana son wata mai dimple, ya ganta nan ɗin nan dimple ce, ya masha Allah, ya ce ya samu mai dimple. Bayan sati 2 3, wata 1 2 3, aka nemi dimple aka rasa. Ya ce ke na dimple ɗin washe yunwa da ya sa nan ɗin ya motsa.
Shiga ta.
To haka, amma ko kun san suna zuwa su yi wani irin allura ko su shiga inji ko kuma a je a yaɗe waɗansu abubuwa daga jikinsu a ɗaure jikin, ana yi.
Ko su yi shirya.
A je a yi shirya wanda haramun ne, ana yi. Yi ko bai ce an masa ha'inci a ƙasar. Matsala. Ko da kuɗi ne, malamai suka ce idan ka san akwai tazyifi a cikin kuɗin, akwai yagaggu tsakiyarsu ba zai ɗauku da kyau ba, in ka tashi bayarwa sai ka ce to gaskiya ni dai iya kuɗin da nake da shi, amma ku kun san yadda za ku sarrafa kuɗi. To cikin kuɗin nan dai akwai ina ga waɗanda sun ɗan yi daga-daga, amma ku kuna mu'amaloli da bankuna, in kun kai su za a karɓa. Dole kai bayani. Malamai tafarraka, matuƙar mutane masu mu'amalar juna ba su rabu ba. Ka ga mace ta je an mai da ita yarinya, an mata cikon ka, kayin dama yana nan kamar tattakar bakar auduga, kamar gidan ungulu jama'a. To amma sai ta je a tashi gashi, sai ka ɗauka wata antiya lalashi. Ashe wata anti riƙau ne, babu gashi, amma an je an tashe shi, an masa ƙari, an masa kaza. Babu abin da wani ya zo ya same ni a kasuwa ya ce ga abin da mai gidansu yake kawowa na sayarwa, shin ya halatta su su dinga sayarwa? Na ce bai halatta ba. Duk da waɗansu malamai suna ganin halacci, wai idan miji yana so, wai idan miji wai to ya aure ki yadda Allah halicce ki, domin Allah Maɗaukakin sarki ai shi ya ƙera ki, allazi khalaqaka, kun manta, fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka.
غير
Ina fatan mun gane. To shine Malam Usaimin ya ce ta je da wannan. Ya so daga baya in ta tashi duk abin da za ta je gidan domin kimtsa jikinta kuma ta yi, idan mijin yana son wannan. Sai dai matsalar maza yanzu sai ka samu shi yadda kike a kaza ɗin haka ya gani yake so, da kin je kin yi ƙare-ƙaren kuma sai ga an cuce shi. Haka ɗan adam yake. Wani zai ce maka shi mata doguwa yake so siriruwa, wani kuma ya ce maka lukuta yake so, wani ya ce maka gajeruwa, wani doguwa, wata mutawassita. Ga su Malam Mustapha har ce musu ake chocolate color ne ko me? Eh, mun wani ya zo ɗan kwamitin aurarwa ne ya same su, ga su nan su Malam Mustapha. Ya ce musu to shi chocolate color yake so, aka kwashe da dariya aka ce to an Musa ba ku yi bayani ya chocolate color yake. Shi ya sa malam Allah ya ji kan malam Ƙala Rawi. Ya ce jama'a duniyar nan kala biyu ne, daga fari sai baki, kar a yaudare ka ce wata wankan tarwaɗa. Mun gane wannan da kyau ko? In an ce ma ruwan tarwaɗa kawai an ga fuskar ka ne, baki ake so a ce aka gagara kawai aka kalle ka aka ce wankan tarwaɗa. Tarwaɗan tana da wata wanka ne da ta wuce sauran kifaye. Amma ai akwai ragon ruwa, duk ragon ruwa kowa ya san cewa fari ne ko? Allah ya shirya da su. Waɗannan dukkaninsu wallahi ana samun matsaloli a kayansu, hatta kwalban manja ana zuwa a yanke ta, a haɗa ta kuma a yi gishinta.
ماشي. وليس.
Yadi sai a ɗauko wanda yake da dameji sai a shigar da shi cikin marar dameji sai a sayar. Abu ya yi expire sai a zo sai a goge expiring date ɗin. Ina ganin wani na je shagonsa sai na ga ya ɗauko wannan abun, me yake da suna, abin shafawa, abin nan turare, wani kalan nau'in turare ne, ko duk turare yana yi ko kuma wanne ya sami inda asali ake rubuta expiring date, da ya shafa sai ka ga ya ɗauke wannan expiring date. Na ce a'a, wane ya kuke? Sai ce a gurin mutane ne expire yake expire, ai habbatu sauda baya expire ya karama kallahu. Na ce ye, ce eh. Na ce ka ji manya. Na zauna ina mishi wa'azi yana dariya. To duk abin da ka ce sai ka yi arziki da shi, to ka dinga zama cikin wahala a duniya, in ji malamai. A lahira kuma ka je ka samu wahala. Wailul lil mutaffifin. Waɗanda al-mutaffifin su ne waɗanda suke tawaya game da mikiyal wal mizan, sannan kuma suna yankewa waɗanda suka kasance ma'abota haƙƙi haƙƙin. Zajjaj, al-Imam Zajjaj yake cewa lalle ana faɗan dukkanin wani abu da ya shafi kayan awo da sikeli, wani abu wanda ya kasance.